Masoyan Zainab mai agogo, kuna ina? Ku ji labarai latest sai White Blood. Har jira muke a ɗora mu yi download. Kai YouTube ta zamani in tun logo. Mai tambaya ka gane White Blood. Multimedia akan YouTube ta gagar kowa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mr. Bello, wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce bayan Dada ta mai da su Muktar wurin baffansu, nan ya mai da su makaranta. Muktar ya koma Kaduna NDA, dole ya dawo baya a makaranta domin tuni 'yan batch ɗinsu sun daɗe da kammalawa. Bai damu ba, ya ci gaba da karɓar horaswar sojoji. Shi kuma Bello aka sanya shi a wata makaranta ta masu hali, ya ɗaura daga SS1. Dukkan abin da ya faru bai taɓa ɓacewa Bello ba, ya riƙe shi sosai a cikin kansa. Sannan kuma ya ji duk duniya babu wanda ya tsana kamar sa Abba Kabiru da iyalansu. Shi yasa ko kusa ko alama baya jin zai iya haɗa hanya ko wata mu'amalar arziki da su har gaban abada. A ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Lokacin da ya kammala secondary school ɗinsa, ya tafi University of Ibadan. Shi kuma Muktar ya gama short service ɗinsa, ya fito a matsayin second lieutenant. Yana aiki a barikin Jaji da ke Kaduna. Bello dama tun yana ƙaraminsa yake da burin ya zama malamin makaranta. Ya sha faɗawa Dada haka da Muktar, amma sai ba su ɗauki abin da muhimmanci ba. Mathematics yake karanta, sai sun samu hutu sannan yake zuwa gida. Yana ƙara girma, duka muradun halayensa suna ƙara bayyana. Ko daidai da rana ɗaya Bello bai manta da abin da sa Abba Kabiru suka aikata gare su ba, a yayin da shi Muktar yake da sauƙaƙƙiyar zuciya. Tuna abin ya fitar masa rai, bai kuma riƙe shi ba, saɓanin Bello wanda ta kowanne ɓangare suna da bambancin ra'ayi. A lokacin da ya kammala first degree ɗinsa, ya tafi makarantar GGUSS Kwatarkwashi, ya yi musu bautar ƙasa. Ko a lokacin Muktar ya so ya hana shi, amma ya nuna shi fa abin da yake ra'ayi kenan. Lokacin har Muktar ya kai matsayin captain, yana aiki a First Division Barrack da ke Kaduna. Bello ya ji daɗin bautar ƙasar da ya gudanar a makarantar kwana ta Kwatarkwashi, wanda su ma makarantar sun ji daɗin zuwansa sosai, tun da dama suna da ƙarancin malamin lissafi. Tun a lokacin Bello yake yaƙi da mata, saboda yadda ya tara komai na cikar zatin ɗa namiji, bai mai da kai ba, tun da kowa ya san Muhammad Bello Jikamshi ba shi da wasa ko kaɗan. Ba tare da saninsa ba, yayansa Muktar da kuma Baffa Hadi suka samar masa makaranta a US, inda ya je ya haɗo masters ɗin shi akan lissafi. Rayuwa ta yi ta tafiya yadda Allah ya tsara. Muktar na aiki yana ƙara samun girma a wajen aikin nasa, har ya kai matsayin kanal. Lokacin ne kuma Bello ya dawo daga America bayan ya haɗo masters ɗinsa, yana da shekaru 26 a duniya. Shi kuma Muktar yana da shekaru 40 a lokacin. A lokacin ne kuma sa Abba Kabiru suka neme su bayan duka dukiyar da suka handame ta gudu ta bar su. Dama ai haƙƙin maraya ba zai taɓa zama ba. Har yau da suka tako su da iyalansu duka suna ta kuka, suna roƙon su Muktar gafara, sakamakon sun ga bala'i kala-kala. Gashi komai na dukiyar baya ci gaba, ga mugayen mafarkai da kuma rabuwar kai tsakanin shi da Abba Garba. Matayensu ma sai faɗace-faɗace, haka zalika 'ya'yansu ba sa zaman lafiya, saboda dukiya ce wacce kwata-kwata ba ta yi albarka ba. Sauran kamfanonin ma tuni suka yi gwanjonsu saboda ba ma'aikata, kowa ya gudu tunda babu albashi, babu hannayen jari, babu kuma shugabanni na ƙwarai. Kankace kobo komai da suka handame ya fara guduwa ya bar su. Kuɗaɗen kamar ana cinna musu wuta, haka gidaje da filaye. Dama tuni shi da Abba Garba suka raba, kowa ya ja rabansa. Su ma ba su kai labari ba saboda yadda suka sakar wa matansa da 'ya'yansu ragamar komai, suna cin karansu babu babbaka. Da dukiyar ta fara salwanta, sai suka fara zargin junansu da cewa cikinsu ne wani ya saka wa ɗan uwansa hannu komai ya lalace. Shine dalilin rabuwar kansu da na 'ya'yansu, domin daga Sahura har Karima kowa ta bi bayan mijinta da 'ya'yanta. Suna kuka suka sanar da su abin da suka aikata ga Muhammad da matarsa Hassatu. Muktar da Dada kuka suke yi sosai, ba su da abin cewa, domin ko a haka aka tsaya sun ga ishararsu. Nan da nan suka ce za su miƙa sauran dukiyar ga Muktar da Bello, shi kuma ya ce su riƙe kawai, sun bar musu. Duk da bai shawarci Bello ba, ya fi kowa sanin ba zai taɓa karɓa ba. Shi ko Bello suna zuwa gidan ya fita, bai kuma dawowa ba har sai da suka tafi. Abin ya masa ciwo sosai yadda ya ga Muktar bai wani damu ba, har yana sakar musu fuska. Lokacin su Zubaida da Zulfa duk sun zama 'yan mata. Kowacensu tana SS2 ne, Ummu Salma kuma da Hamdiya suna wajen Inar Rukayya da ke Kano. Hashim kuma ya yi aure har ya haihu. Sai Kasim da ke jami'a.
A lokacin sun yi matuƙar mamaki da Muktar ya ce sun bar musu duka dukiyar da ya rage a hannunsu. Dama suna tunanin ta yaya rayuwarsu za ta ƙare idan suka karɓi komai, tunda hatta Hashim yanzu a zaune yake baya aikin komai, tunda duka kamfanonin sun sanya su a kasuwa sun karɓi 'yan kuɗaɗensu. Muktar bai yi aure ba sai da ya kai mukamin mejo, shekarunsa lokacin 44 ne a duniya. Sannan ya auri matarsa 'yar garin Borno, wacce ta kasance Kanuri ce gaba da baya, mai suna Rahila. Sun haɗu ne lokacin da ya jagoranci wata bataliya zuwa Maiduguri. Bayan aurensu babu daɗewa ya ɗauko matarsa daga Yola zuwa Abuja inda yake aiki. Shi kuma Bello ya koma makarantar kwana ta Kwatarkwashi yana koyarwa, wanda Muktar da Dada sun yi sun yi, amma ya kafe ya ce shi zai yi. Hatta jami'ar da ya yi ta University of Ibadan suna neman sa, amma ya ƙi zuwa, dole suka sanya masa ido tunda haka Allah ya yi shi da taurin kan tsiya. Anisa Bukar Bulama shine cikakken sunan Anisa, ita kuma ɗin ƙanwa ce ga Anti Rahila matar Muktar, ubansu ɗaya uwa ce kowa da tasa. Sun fito ne daga tsatson yaren Kanuri, garin Birnin Maiduguri. Kanuri ne gaba da baya, irin baƙaƙen nan masu kyau da tsari. Suna zaune ne a unguwar Damboa Road. Alhaji Bukar Bulama shine mahaifinsu, wanda ya kasance yana da rufin asiri daidai gwargwado, tunda ɗan siyasa ne sosai, yana da matan aure biyu, wato Mama Yana sai kuma Mama Falmata, wacce ita ce mahaifiyar Anisa. Su bakwai ne a gidansu. Mama Yana tana da 'ya'ya bakwai, Falmata sai daga baya aka hauro ta. Babban ɗa a gidan shine ya Ali, sai Sunusi, sai Anti Nafi, sai Anti Yagana, sai kuma Anti Rahila da kuma Anti Aisha. Sai Anisa wato auta. Falmata ta fi shekaru 10 bata samu haihuwa ba sai akan Anisa, wacce tun bayan haihuwarta ta taso ne a cikin gata daga duka ɓangarorin iyayen nata. Anisa yarinya ce mai shiga rai, gata auta, wannan dalili ne yasa Alhaji Bulama ya sangarta ta sosai, duk abin da take so shi yake yi mata. Anisa ta taso tun tana karamarta da tsiwa ga rashin kunya da rashin tsoro, ko Falmata da take mahaifiyarta bata isa ta dake ta ba. Yanzu nan Alhaji Bukar Bulama zai fara faɗansa na fama akan Anisa, ko kukanta baya so, yanzu nan ran kowa zai ɓaci. Wannan dalili ne ya sanya Anisa ta taso cikin gata da sangarta, ko yayyanta sa Anti Nafi babu wanda ya isa ya ga tana abu ya yi mata magana. Yanzu nan za ta sa kuka, idan ko Alhaji Bukar Bulama ya ji kukan Anisa to an shiga uku. Saboda san da yake mata da kuma sangarta ta da yayi, ko ina za shi tun tana karamar ta ta rake zuwa da ita, ko taron su na siyasa ne kuwa. Shi yasa duk wanda ke tare da Alhaji Bukar Bulama ya san wace ce Shalele yar auta. Tun tana karamar ta har zuwa lokacin da ta isa zuwa makaranta, da Alhaji Bulama ya yi ƙoƙarin saka Anisa a makaranta, sai rigimar ta ya tashi, kullum da dambe ake shiga da ita makaranta, sai yaya Ali ne ke kai ta. Wata rana ma sai sun haɗa mata da duka, kuma haka za a ɗauko ta tana kuka. Ba ta ma tsayawa ta fahimci karatun, haka ma Islamiyya ba ta zuwa. Duk ko ranar da aka matsa mata, haka za ta wuni tana kuka, har Alhaji Bulama ya dawo, kuma idan ya shigo ya ji kukanta, ran kowa sai ya ɓaci a gidan nan, manya da yara. Ganin haka yasa ya ce a ƙyale ta tunda ba ta son karatun, yarinta ke damunta, idan ta ƙara girma za ta yi. Haka ko aka yi, da kira Nisa ta kammala primary 2, shi ma ba kullum take zuwa ba, sai 'yan rigimar ta ba sa kusa. Yayi Sunusi da ya Ali dukkaninsu sun kammala karatunsu. Yaya Ali ma'aikacin banki ne, shi kuma Yaya Sunusi ma'aikaci na NNPC. Anti Nafi ta yi aure a cikin garin Maiduguri, yayin da Anti Gana ta yi aure a garin Ibadan. Su ma babu wacce bata yi karatu ba. Anisa ce ta bambanta, domin idan tana ƙaunar mutuwarta to tana ƙaunar karatu. Mama Falmata babu yadda bata yi ba, ta yi lallashin, ta yi faɗan har da dukan, amma a banza. Anisa ta ƙi karatu sam, shi kuma Alhaji Bukar baya son a matsa mata. Wani lokacin sai ya yi tafiya ne su Yaya Ali za su ɗauke ta su kai ta. Bayan sun mata dukan tsiya, barin ma Yaya Ali sarkin fushi da zuciya. Ganin Anisa na cin wuya sai ta haƙura tana zuwa makarantar, amma ba wai dan tana mai da hankali ba, da kuka take zuwa kuma da kuka take dawowa. Babu abin da ta sani sai rashin kunya da tsiwa, domin ƙarya ne ta je makaranta a tashi bata da yara 10 ba, domin muguwa ce ita sosai. Rana ɗaya aka yi auren Yaya Ali da na Yaya Sunusi, dukkaninsu Kanuri ‘yan uwansa suka aura. Matar Yaya Ali sunanta Khadija, ita kuma matar Yaya Sunusi Sadiya sunanta. Dukkaninsu a nan cikin gidan Alhaji Bukar Bulama suke zaune saboda katon gida ne. Auren su babu daɗewa aka yi auren Anti Rahila da kuma Muktar. Anti Aisha kuma tana auren wani sojan ruwa a Kano. Rana ɗaya aka yi bikinsu. Gida ya rage daga iyayensu sai auta Anisa, wacce da ƙyar da siɗin goshi ta samu ta gama primary school ɗinta.
Da ganin Alhaji Bukar ya ce a ƙyale ta, domin hatta makarantar kwana sai da ya Ali ya samo wa Anisa, amma Alhaji Bukar ya hana, dole suka saka mata ido tana abin da ta ga dama. Su ne kaɗai ba ta wa rashin kunya domin ta san halinsu, yanzu nan za ta ci na jaki, amma matansu kuwa ba sa cewa komai, don a yanzu sai Alhaji Bukar ya ci mutuncinka akan Anisa saboda yadda baya son wani abu ya taba masa ita. Anisa tana da shekaru 13 a duniya, Allah ya karɓi ran Alhaji Bulama, mutuwar da ta girgiza kowa musamman ma iyalansa, wanda ya kwanta lafiya lau sai tashi aka yi rai yayi halinsa. Babu wanda ya fi gigita da mutuwar nan irin Anisa, domin sun daɗe suna hira da shi sannan ta tafi ɗaki ta kwanta, sai dai waye gari suka yi da mutuwa. Wayyo rayuwa. Anisa sai da ta yi awa 3 a sume sannan ta farfaɗo. Ko da ta farfaɗo an sallama Alhaji Bukar Bulama, an kai shi gidansa na gaskiya. Sai kawai ta iske sa'antiya Gana da sa'anti Rahila sun zo ana ta faman koke-koke, gida ya cika da jama'a. Anisa ta tabbatar ta yi maraici, domin ko bakwai ɗan Alhaji Bulama ba a yi ba ta fara cin ubanta, domin a da ne za a yi mata magana tana gardama, yanzu kuwa duk wanda ya mata magana ta tsaya wani iskanci sai dai ta ji duka. Hatta da mama Falmata ba ta raga mata, tunda dama ta daɗe tana tusawa mutane haushi da sangartarta. Bayan rasuwarsa Anisa ta tsiri sangarta kala-kala, sai ta wuni tana kuka ba ta cin komai, ko magana aka yi mata sai ta hau ihu tana kuka tana birgima tana kiran sunan Alhaji Bukar Bulama. Ganin haka ya sa Yaya Ali ya sanya ta a ɗaki ya yi mata dukan tsiya. Wannan shine dalilin daina wa mutane kukan banzan da take yi. Sai abu na gaba, maganar makaranta. Tun bayan rasuwar Alhaji Bulama, Yaya Ali ya maida ta makarantar Islamiyya, amma Anisa ba ta zuwa. Idan ta fita daga gidan sai ta tafi wata firamaren gwamnati ta yi ta wasanta har sai an tashi daga makaranta sannan ta dawo gida. Bata san Yaya Ali yana zuwa makarantar ya duba ta ba. Ranar da ya gane ba ta zuwa makaranta sai da ya bari ta kwanta sannan ya hauta da duka. Bayan ya gama nasa, mama Falmata ma ta ƙara mata. Mama yana ce ma ke ƙwatar ta wani lokacin, amma duk da haka Anisa ba ta jin magana. Idan lokacin Islamiyya yayi sai a neme ta a rasa, ta gudu. Sai Yaya Ali sun yi dukan amma duka banza. Sai suka zauna shi da Yaya Sunusi suka kawo shawarar a raba Anisa da garin Barna gaba ɗaya, kila wani wajen za ta iya zama yarinyar kirki ta yi karatu. Haka ko aka yi. Haihuwar matar Yaya Ali na biyu, duka sa'an Nafi suka zo. To a wannan zuwan ne Yaya Ali ya ba wa Antiya Gana Anisa ta tafi da ita can Ibadan da niyyar ta sanya ta a makaranta. Da farko bata so tafiya da ita ba, amma sai da Yaya Ali ya ce dole ta tafi da ita. Anisa bata san da zancen tafiyar ba sai ranar da za su tafi. Aiko sai da Yaya Ali da Yaya Sunusi suka haɗa ƙarfi wajen saka ta cikin mota. Haka take kuka tana kiran sunan Alhaji Bukar Bulama kamar wacce za a tafi da ita inda bata sani ba. Antiya Gana ta yi nadamar tafiya da Anisa ya fi cikin kwando, domin ko da suka isa Ibadan, Anisa kin shiga gidan Antiya Gana ta yi, ta coge a bakin gate tana ihu tana kuka, tun tana lallashinta har daga ƙarshe ta ba ta haushi ta bar ta nan ta yi shigewarta cikin gida. Anisa a nan ta zauna tana kuka har da majina. Har mijin Antiya Gana ya dawo, ganin ta a waje ya sa ya gano bakin zaren, wanda dama tunda suka iso Antiya Ganar ta yi mishi waya ta sanar da shi. Da ƙyar da suɗin goshi ya lallashe ta ta shigo gidan. ‘'Yan aikin Antiya Gana na mata sannu da zuwa, amma ko kallo ba su ishe ta ba, da yake tunda Antiya Gana ta yi aure, Allah bai ba ta haihuwa ba. Kwana ta yi tana gunjin kuka tana faɗin ita kai ta gida. Tun Antiya Gana na kallonta da takaici har ta fara saka mata hannu da zarar ta fara mata wani kukan banza. Cikin wannan hali aka samar mata makaranta. Ranar ko da Antiya Gana da mijinta suka kai Anisa makaranta sun ga tijara. Domin cikin mota ta coge tana kuka da ihun ita ba za ta shiga ba. Ba lallashin duniyan nan da mijin Antiya Gana bai mata ba, amma Anisa bata saurare shi ba. Ƙarshen ta ma shi da security ne suka shigar da ita office ɗin principal ɗin makarantar. Abin kunya, Anisa tana birgima a ƙasa tana kuka saboda wai an kawo ta makaranta. Tun lokacin Antiya Gana ta zargi cewa Anisa ba ita kaɗai bace, tana da aljanu. Direba ke kai ta makarantar ya je ya ɗauko ta, amma kullum da kuka take tafiya, domin ya Ali har Ibadan ɗin ya zo ya yi mata dukan tsiya, sai da ya mata gargaɗi, shi ne ma dalilin da ya sanya take zuwa makarantar. JSS1 take, wanda kullum sai an kai sunanta ofis ɗin principal, ita kuma ta saka sergeant ya yi mata dukan tsiya saboda rashin jinta da kuma zaluntar yara waɗanda ta fi su ƙarfi. Kullum da case ɗin da Anisa ke jawowa a cikin makarantar, hukumar makaranta suka gaji, suka kira mijin Antiya Gana, suka sanar da shi, sannan suka bawa Anisa suspension. Abin ya yi wa Antiya Gana ciwo sosai, har ita ma ta saka Anisa a ɗaki ta yi mata dukan tsiya cike da takaici.
Wani dalilin ne ya sanya Anisa ta haɗa kayan ta tsaf ta gudu daga gidan Antiya Gana. Da ƙyar da siɗin goshi aka ganta bayan an wuna ana neman ta, sai daga baya ne aka ganta a tashar mota. Ai washe gari na yi suka saka ta a mota da kayanta sai Borno. Antiya Gana ta dawo da ita, ta ce wallahi ba za ta iya ba. Abin yana damun Mama Falmata sosai, amma Anisa ko a jikinta. Daɗi ma take ji ta dawo gida. Wannan abin ya ɓata wa ya Ali rai sosai. Ba tare da shawara da kowa ba ya ɗauke ta ya kai ta Maiduguri wajen Anti Nafi, wanda ko sati ɗaya Anisa bata yi ba ta gudo ta dawo gida. Ba dan komai ba sai irin muguntar Anti Nafi, ba ta da kirki, ga saka aiki ga mugunta, ta yi ta dukanta. Kwatsam rana tsaka sai ga Anisa ta gudo daga Maiduguri zuwa Borno. Abin da ya hassala ya Ali kenan, ya saka ta ɗaki yana duka. Gashi ba ta jin duka, domin da tana ji da tana Anisa ta nutsu ta dawo mutum kamar kowa. Amma ina, dukan ma kamar ƙara fanɗarar da ita yake yi. Kwata-kwata ba ta tsoro ko kaɗan. Wani lokacin ne ma take jin tsoron Yaya Ali, ya Sunusu kuwa ta gama raina ƙurarsa. Wata rana ya Ali yana cikin yi mata faɗa yana dukanta, sai Allah ya kawo Muktar shaida Anti Rahila gidan. Nan suka tarar da Anisa na cin ubanta a hannun Yaya Ali. Kowa na gani amma babu wanda ya cece ta saboda ta fara isar kowa da halayenta. Lokacin ko wata 2 ba yi ba da gwamnatin Najeriya ta bayyana sunan Muktar a matsayin Chief of Army of Staff na ƙasa baki ɗaya. Bayan dukan muƙamin da ya taka da gwagwarmaya, har sun koma katon gidansu da ke Garki Abuja, ya kuma ɗauko Dada daga Yola tun da shekara 2 kenan da rasuwar Baffa Hadi. Muktar shi ya ƙwace ta a hannun ya Ali. Anisa na kuka da majina ta lafiya jikin Muktar tana raba idanu. Shi ko Yaya Ali haka yake ta faman faɗa yana labarta wa Anti Rahila abin da Anisa ta yi. Jin haka ya sa Muktar ya ce zai tafi da Anisa Abuja. Kuma insha Allah ya tabbatar da cewa za ta zauna kuma za ta yi karatu. Abin da ya ba wa kowa mamaki shine yadda Anisa ba ta yi tijarar da ta saba ba idan za a kai ta wani waje, sai dai har suka isa Abuja kuka take yi da shisheka. Ba komai ke sa ta kuka ba, sai dai idan ta tuna za ta je makaranta shi ke ƙara saka ta kuka. Anisa ba taɓa zaton akwai wanda ya fi ƙarfin iskancinta ba. Sai da Anti Rahila ta tafi da ita Abuja, can ne mafarin haɗuwarta da Mr. Bello, wanda ya yi rugu-rugu da aljaninta na rashin son makaranta. Ya kuma ɗauke ta ya yi nesa da ita da kowa nata. Ko a haka aka bar Mr. Bello ya ci babbar nasara wajen inganta rayuwar Anisa a matsayinta na 'ya mace. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ku ji labarai na tasewa bullet har jira muke a ɗora mu yi download. Kai YouTube ta za mu.